بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. قد أفلح المؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Wannan surar dukkanta ana ce mata suran muminai, domin farkonta yana fara bayani da cewa muminai sun samu babban rabo. Muminai sun samu babban rabo, kamar yadda jiya na yi bayanin imani. Imani wani abu ne a cikin zuciya. Shi imani a zuciya ke, shi ke sawa ba sai an tsare mutum ya yi tsarki ba, ba sai an tsare mutum ya yi alwala ba, ba sai an tsare mutum ya yi sallah ba. A'a, wani haske ne a cikin ranka kawai zai riƙa sanya ka kana tashi ka yi sallah, kana tashi ka yi duk abin da Allah ya yi umarni. To wanda suke muminai, wanda suka yi imani da Allah, yin imani da Allah cewa akwai Allah, to shi yake sanya ka ka yarda ka bautawa mai Allah ɗin tunda akwai shi. Yin imani akwai mala'ikun Allah shi zai sanya ka ka tashi ka bautawa Allah, zan ka san akwai wanda za su hukunta ka in baka bi umarni ba. Yin imani akwai wuta akwai aljanna ba tare da ka gansu ba, zuciyarka ta ji ta yarda ta amince, har ya zuwa wa'annan dai sharuɗan imani guda shida wanda kowa ya san su. To imani shi shi kaɗai baya isa. Kawai mutum ya ce shi kenan yanzu na yi imani sai ya yi zaman shi. A'a, muminai sai sun zama sun sifansu da wasu ɗabi'o'i. Da farko shine sallah, kuma sallar nan sai ta zo da sufofi wanda aka faɗe su a wannan wurin, kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya imani da wannan abubuwa shine mumini. Wannan itikadi a cikin zuciya dole sai ya zama an haɗa shi da aikin gaba. In na ce ni ina da imani, to shaida ina da imani sai a ga gaɓoɓina suna aikin imanin. Misali harshe na aji ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sannan kuma sai kuma a samu khushu'i a cikin sallah. Abinda ake cewa khushu'i shine ƙanƙan da kai a cikin sallah. Duk inda ka ji an ce khushu'i da larabci, to aikin gaɓoɓi ne. Idan mutum yana sallah sai gaɓoɓin shi sun nuna cewa sallah yake yi. Wannan shine akwai khushu'i wanda ciki yake yi, akwai khushu'i wanda ido ke yi, akwai khushu'in da hannu ke yi, akwai baɗinin khushu'i, akwai zahirin shi. Saboda haka yin sallah tare da ƙanƙan da kai sharaɗi ne a cikin sallah. Kai kanka in aka ce mutum ya zama mai tawari'u a cikin sallah, to kanka ya zamanto ya sunkuya, ya kalli inda kake sujada. Ba za ka riƙa waiwaye dama kana waiwaye hagun ba. To wannan ba khushu'i ba ne a cikin sallah. Yin waiwaye dama ko hagun wannan ba khushu'i ba ne ba. Sannan kuma kunne yana da abin da yake sanya shi khushu'i, shine ya zamanto karatun da kake na sallah tare kake da karatun, kana yin karatun kuma kana kunnenka na sauraron karatun, to shine khushu'i na kunne. Sannan kuma akwai khushu'i na ainihin harshe, shine ka riƙa karatun kai da kanka, karatun naka har kamar ya riƙa sanya ka kuka. To wannan shine khushu'i na harshe. Khushu'in hannu, ka ɗauke shi ka ɗora shi akan ƙirji, hannun dama da hannun hagu. Khushu'in ƙafa, ka tabbatar da ita ta kafu ta yi daidai zuwa ga kallon alƙibla.
To daga nan kuma sai ayyukan zuciya. Ita kuma zuciya, kada tunaninka yana kasuwa, jikinka yana masallaci. Ka ai haka. Kada ya zama zuciyarka tana kewayawa a cikin sha'awa. Wannan ba kushu'i ba ne ba. Kushu'i na gaɓoɓi akwai na zahiri, akwai kuma kushu'i na baɗini. Shi khushu'i na baɗini shine tuna Allah da kuma yin sallah kana tare da Allah da barin tunani a cikin abin da ba Allah ba. Ruhi ma yana da nashi khushu'in, shine rishin waiwayawa zuwa ga wani Allah. Hatta sirrinka yana da nashi khushu'in, shine ya zamanto baka tuno komi sai Allah. Wannan shine abin da aka fara siffanta mumini da shi a cikin wannan aya. Dole mumini ya sifanti da ƙanƙan da kai. Ƙanƙan da kai wanda ake magana a nan wurin shine aikin zuciya, amma fa aikin zuciya jiki yake nuna adres ɗin abin da zuciya take ciki. Kamar yadda Hausawa suke cewa wai labarin zuciya a tambayi fuska. To ba fuska kaɗai ba, yanzu haka idan ka zauna tare da mutane manya, idan wani ya shigo wuri ya fita, sai ka ji an ce ni wane ko lafiya? Ce ya aka yi? Sai ce gani ne da zai fita ya sanya takalmin hagun a dama, takalmin dama a hagun. Kaga kenan gaɓoɓinka suna nuna abin da zuciyarka take ciki. Saboda haka su gaɓoɓi kamar adiresin ɗin mutane suke zuwa ga mike cikin zuciyarka. Shi kuma khushu'i na zuciya Allah ke ba da shi, amma khushu'i na gaɓoɓi shi yake zawowa a samu khushu'i na zuciya ɗin. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa iske wani mutum yana sallah, amma yana ta waiwaye, ya waiwaya dama, ya waiwaya hagun, ba nutsuwa a cikin sallar. Sai manzo Allah yake cewa da zuciyar shi ta nutsu, da jikin shi ya nutsu. Kun ga zuciya ita ce take sanya jiki ya samu nutsuwa. A bisa wannan ne shi mutum dole ya lazimci ƙanƙan da kai a cikin sallah a fili da kuma ladabi a zahiri, har ya samu zuwa ga yin sallah a baɗini ɗin da ladabi a baɗini. Idan wannan ya cika, ya ji tsoron Allah, to wannan tsoron Allah nashi zai iya gada mai wani abu kamar na tabbatar da al'amura yadda suke. In ya cika, idan mutum ya samu kamala, yana sanin baƙi daga fari, yana sanin fari daga baƙi, to sallar shi amsasshiya ce a wurin Allah. Don kun ga Sayyidina Umar, yarda Allah tabbata a gare shi, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Kun san dai a zamanin shi babu mai tsoron Allah shi, babu mai ƙanƙan da kai irin shi. Amma idan yana magana sai ya ɗaga murya. Haka sifar Sayyidina Umar take. Sannan kuma idan ya yi tafiya, tafiyar shi kamar zaka ga da sauri yake yin tafiya. Kai ko bugo yayi, sai ka san Umar ya yi bugo. Amma kuma tare da haka shi kamili ne, sallar shi kuma cikakkiya ce. Wannan bayan ya samu kamala ne ya samu wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce mu da sallah, jama'a. Ita sallah ba a addinin mu kaɗai aka wajabta ta ba. Annabi Ibrahim alaihi salam yana cewa rabbi ja'alni wa min zuriyati. Allah ka sa in riƙa tsaye da sallah. Kun ga abin da annabin Allah kamar Annabi Ibrahim yake roƙo Allah ya bashi dama ya yi shi, wannan abin da girma yake. Ba wai Annabi Ibrahim kaɗai fa. Akwai wani wuri inda Annabi Ibrahim yake cewa inna salati wa nuski wa mahayayi lillahi rabbil alamin. An umarci Musa da Haruna da yin sallah. Mun karanta a baya, wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa ali Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala. Kaga an umarci Annabi Musa da Haruna da yin sallah. Sannan Isa ya yi magana tun yana cikin zanen goyo, amma inda za ka san sallah muhimmiya ce, bai mance da sallah ba a wannan wurin, inda yake cewa inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabi'a Waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati. Ni bawan Allah ne, ya ban littafi, ya sanya ni mai albarka mai biyayya ga mahaifiyata, kuma ya sanya ni ni mai tsaye da sallah ne. Ashe sallah wani babban abu ne, ba ga kan al'umma annabi kawai aka fara ta ba. Ni ina tabbatar muku da cewa hadisin manzan Allah ya tabbata. Manzan Allah ya ce bambancinmu da Yahudu sallah. In muka bar sallah to ban mu da bambanci da su. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarce shi da shi da al'ummar shi da tsaye da sallah. Ba wai kaɗai sallah ba kaɗai, a'a, tsaida ta. Akwai wani abu da Hausawa ke faɗi, in aka ka iske gini ya tsaya, sai ka ji mutum ya ce, "Kai, amma ginin nan ya tsaidu." An fahimta ko? Ashe akwai wani gini wanda bai tsaidu ba. To an umarce mu da mu tsaida sallah, har wanda yake ba musulmi ba ya ce, "Kai, amma sallan nan ta tsaidu." Wata rana wani Bayahude daga cikin Yahudawa sai suka tattauna da wani Balaraban Saudiya. A cikin jirgin sama, tafiya ta haɗa su. Sai Bayahudan nan yake cewa, "Duk da sallarku ta koma azahar ɗinku da la'asar ɗinku da magaribarku da isha'inku da asubarku ta koma kamar sallar Juma'a, turan nan mun san kun fi ƙarfinmu." Bayahude yake ba da labari cewa da musulmi za su tsaida da sallarsu ta kowane lokaci ta zama kamar sallar Juma'a, to da a wannan lokacin ya san cewa musulmi za su fi ƙarfinsu. Saboda haka shi bawa Allah ya umarce shi da yin sallah. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi sallama an umarce shi da tsaye da sallah. Aka ce allazina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah, wato su ne suna yin tsaye, suna yin sallah a daidai ta hanyar zauwa da sharaɗinta da tsarkinta da rukunnanta da ba da ta a cikin jama'a, kamar yadda Alƙur'ani yake cewa, "Warka ma'ar raki'in." In kun tashi yin sallah, ku yi sallah tare da masu yin sallah, kuma ku yi ta akan lokaci, kamar yadda Alƙur'ani yake cewa, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan." Ita sallah akan muminai lokaci ne. Akwai Hausawan nan baya, in mutum zai ce sallah sai ya ce, "Za mu je mu yi lokaci." Akwai wannan a cikin Hausa. Sai ka ji ladani ya ce, "To za mu je mu yi lokaci." Ma'ana ita sallah lokaci gare ta akan muminai. Dole a ba da ta da khushu'i, dole a ba da ta da lokaci, dole a ba da ta da rukunnanta da tsarkinta da ruku'unta da sujjadarta. In aka ba da ta a haka, to an samu babban rabo. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Lallai muminai sun samu babban rabo wanda suke khushu'i a cikin sallarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan umarnin ya cika shi baki ɗaya. Manzon Allah bai bar wani abu ba da shi da sahabbai da wanda suka biyo bayansa a cikin addini. Allah ya sa da mu, Allah ya sa da mu. Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani yake cewa, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil laili wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min allazina ma'ak." Allah yana sane, ya Rasulallah, kana yin tsayuwar dare kai sallah sulusun dare ko ruban dare da kai da wata jama'a da suke tare da kai. Kuma ya ambaci makoman masu tsaye da sallah, wanda nan gaba kaɗan a wannan ayoyin za a ji makoman masu tsaye da sallah. Allah zai gaya mana, ya ce mana, "Ula'ika humul warisun." Masu tsaye da sallah su ne wanda za su gaje gidan aljanna. Allazina yarsuna alfirdaus. Za mu karanta shi gaba. Tsaye da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa a fili a gaban kowa ya tabbatar wa duniya shi ke tsaye da sallah. Shi ne limami daga radda aka wajabta sallah. Bai taɓa sanya na'ibi ya yi sallah ba, ba a taɓa gani ba, kuma ba a taɓa ganin sallah ba irin ta manzan Allah. Ya tsaye da sallah, ya ba da ta kamar yadda aka umarce shi.
Amma makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar Abu Jahil shine shugabansu, da wanda ya biye wa Abu Jahil har ranar alkiyama, to su kuma ba su yarda a tsaye da sallah ba. Su ban ma su yin sallar gaba ɗaya, barantana ma a ce wani sharaɗinta. A su sallar dukkanta ba su yi. Saboda haka Allah ya ambace su cewa masu sifa irin ta Abu Jahil, ya ziga su a cikin Alƙur'ani, ya ce fala saddaka wala sallah, bayya sadaka bayya sallah, walakin kazzaba wata walla, ya ƙaryata ya yi tafiyar shi. Su ma an ambaci inda za su koma. Wanda bayya sallah ina ne makoman shi? Da kan shi zai faɗi a ranar alkiyama. Mala'iku za su ce to kai wane, mi ya kawo ka cikin wuta? Ma salakakun fi saƙar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nud'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Wane mi ya kawo ka cikin wuta? Yace ban mu sallah. Kaga mafhumin zancen yana nufin duk wanda yake so ya zama ya tserewa shiga wuta, abinda zai fara tsaidawa sallah. In ba a sallah ba a sadaka, to an shiga wuta kuwa. Saboda haka wannan aya take gaya mana makomarsu shine shiga wuta. Ita sallah ita ce ginshiƙin addini. Kuma ku ji in gaya muku, ana sada zumunci tsakanin bawa da Allah, amma sallah ita ce kan gaba. A ƙimis salata li zikiri, ku tsai da sallah don ku riƙa sada zumunta ambatona da tunani. Wata aya tana, wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yawaita sada zumuncin da ke tsakaninku da mahaliccinku ta hanyar yawan zikiri. Zikiri, ita kanta sallah ana tsaida ta ne don tuna Allah ɗin. Saboda haka allazina hum fi salatihim khashi'un, wanda suke yin khushu'i a cikin sallarsu. Wallazina hum
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wato wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne wanda suke kau da kai ga barin yasasshen zance, maganganu wanda ba na daidai ba. Yana daga sifan mumini, ba ka samun mumini yana maganganun batsa. Mumini baya yin yasasshen zance. Mumini ba a samun shi a cikin maganganun banza. Wallazina hum lizzakati fa'ilun.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Mumini yana ba da zakka idan Allah ya ba shi dukiya, yana ciyarwa, yana ba da haƙƙin Allah.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Mumini yana hana farjin shi yin zina. Wanda ya kuskura yake aikata zina, to ya afka cikin ma'asiya wadda take mai girma, domin sufofin mumini sun fita daga kanshi. In dai musulmi ne, musulmi ne, amma imani kan bai tare da shi. Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Sai dai ga matansu na aure ko kuma abin da hannunsu ya mallaka, to ba a zargin mutum a cikin wannan. Yana daga sharaɗin imani kare farji daga zina sai ta hanyar halal ko kuma abin da hannu ya mallaka. Abin da ake cewa hannu ya mallaka, wato shine a nan wurin ana nufin bauta kaɗai. Kaga gidaje da motoci, su ba a ce musu mulkul yamini ba, saboda abin da ya sa ba a ce musu mulkul yamini ba, shi bawa na Allah, mutum ɗan uwanka, in ka mallake shi to za ka iya sa shi aiki, za ka iya sanya shi ya ma shara, za ka iya sanya shi ya ma wanki, za ka iya sanya shi ya je ma gona, amma ba za ka kamo shi ka yanka ba yadda za ka yanka ragonka. Shi yasa aka ce mulkul yamin, abinda hannu ya mallaka, bakin shi abinda hannu zai yi. Amma in ka mallaki rago, in ya ƙoshi, in ka dama ka yanka, wa kawa laifi? Ko kuma kana da gidanka kawai ka zo ka rushe gidan, in kawa kanka laifi dai ka rushe dukiyarka, amma baka wa Allah ba. To shi ya sanya shi bawa akwai mallaka ta Allah, akwai mallaka ta mutum. Saboda haka suke samun bambanci a cikin wannan.
Ba za a yanka shi kamar yadda ake yanka dabbobi ba, ba za a rushe shi ba kamar yadda ake rushe gida ba. Saboda haka mallakar bawa ba mallaka ce cikakkiya ba, ba a mallakar bawa kwata-kwata. Akwai haƙƙin Allah a ciki, akwai naka.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Duk wanda ya zai kewa wata mace ba matar shi ba, ko kuma ya zai kewa wata mace ba baiwar shi ba, to wannan ya fita da sunan shi mumini, to yanzu kuma an canja mai suna, ya ƙetare iyaka zuwa ga abin da bai halitta gare shi ba. Abin da misalin ƙetare iyaka, kamar kai ne kana da gona, sai aka ce ka shifka iya nan, sai ka ƙetare ka shiga gonar wani, ka nemi zaman lafiya ko baka nema ba? To maslaha kuma kanka ne, duka abin kanka zai za mu. Duk wanda ya ƙetare halal ya kai haram, to ya ƙetare iyaka, ya zama mai sa'o, ya zama abin zargi. Shi bawa musulmi sunan shi musulmi mai biyayya. Idan ya aikata zunubi sai a canja mai suna, sai ya zama adiyan wa asiyan. Ana jin tsoro kuma idan an canja mutum suna a canja mai sifa. Allah ya kiyaye mu. Ba a saka mutum wuta yana da sifan mutum, ba a sakawa, sai an canja mai sifa daga sifar annabi an maida shi sifar da ba ta manzan Allah ba. To da farko in mutum ya yi laifi yana sunan shi muminu, to in ya yi laifi sai a goge sunan muminu, sai a rubuta mai al'asi, mai sabo, ko al'adi, mai ƙetare iyaka. To da mala'iku sun zo suna dudduba sai su raka nazari, to wannan wanda ya ƙetare iyaka yanzu shi za a kama shi a mummurguɗe shi ne ko ku haka za a bar shi? In ya tuba sai a goge daga al'asi sai a maida mai almumini ɗin shi. Allah ya amshi tubanmu.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Ba za a kira ka mumini ba sai ka tsai da sallah, ka kawo ta da khushu'i. Ba za a kira ka mumini cikakke ba sai ka bar yasasshen zance. Ba za a kira ka mumini ba sai ya zamanto kana ba da zakka in kana da dukiya. Ba za a kira ka mumini ba sai ya zamanto kana kiyaye farjinka ga barin yin zina. Ba za a kira ka mumini ba sai ka zamo wato kana daga cikin mutanen da suke tsare amana. Shine wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Wato mutane, jama'a ko mutum ɗaya ya zamanto suna kiyaye amana. Duk amanar da aka sanya a hannunka ya zama ka kiyaye ta, amma amanar farko ɗayanta Allah. Don can baya in kun tuna lokacin da muna alamu zarri, an tara mu an ce alastu bi rabbikum, yanzu ban zama ubangijinku ba? Kowa sai ya ce bale, lalle ka zama. To kaga mun ɗauki alkawalin ɗayanta Allah. Saboda haka farkon alkawali shine ɗayanta Allah. Idan muka zamanto mun samu wannan sufofin, to mu shirya ula'ika.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Su ne
أولئك هم الوارثون.
Muminai da farko aka faɗi masu tsayi da sallah, amma saboda girmanta sai da aka sake maimaita ta a ƙarshe. Ba za ka zama cikakken mumini ba sai ka ba da sallah a kan lokacinta da kuma yadda aka ce a ba da ta. Ula'ika humul warisun, wannan su kaɗai za su yi gado, wanda za su gaji aljanna firdausi, ita ce mafi girman aljanna, kuma za su dawwama a cikinta. Wannan ishara ce zuwa ga makoma, kuma yana dacewa da ambatan mubtada ɗin. Shi mutum idan ya kiyaye a bisa wannan ɗabi'o'i wanda farkonsu sun zo a cikin wannan sura, to ya cancanci shiga aljanna. Kyauta ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana ambatar wannan kyautar da sunan gado. Abin da yasa aka ce mata gado, saboda shi gado shine mafi girman sabubban arziki. Domin shi mumini zai iya gado na kafirai. Kowane mutum Allah ya halicce shi yana da gado, yana da gida a cikin aljanna, ko da kuwa ba musulmi ba ne, in dai mutum ne. Idan kai aikin alheri ka cancanci shiga cikin aljanna da wannan sufofin da muka zana, to idan ka shiga wani kafiri shi kuma ya yi kafirci, Sai ka tsinci gidan shi a banza, sai a ce kaga wannan gidan na wane ne, amma ya yi abin da ba daidai ba, yanzu mun game ma shi. Saboda haka ya zama rana ce ta gado, kowane mutum yana da gida a aljanna kuma yana da gida a wuta. In ya kafirce shi kenan sai a ɗauki gidan shi na aljanna sai a ba makwabcin shi, shi kuma mumini ya mallake shi kenan kawai. Saboda haka da nashi masafkin da masafkin kafiri ɗan uwan shi sai a gama mai. Shi yasa ake ce mai allazina yarisunal firdausa, wanda za su gaje aljanna, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikinta. Allah ya sa da mu.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Muminai su
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah ya ce ya halicci mutum daga wata irin madda ta taɓo, yana nufin halittar babanmu Annabi Adamu.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Sannan kuma sai aka sanya shi ya zama ɗufa a cikin cikin mahaifa wadda take tabbatacciya. Haka Allah ya yi, ya sanya mutum ya zauna kwana 40 yana na ɗufa, kwana 40 ya zama jini, kwana 40 ya zama tsoka.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Yadda halittar take daga nuɗufa, fakhalaqanal alqata mudghatan, sai a zama gudan jini, sai a mai da wannan gudan jinin ya zama tsoka, daidai bata wuce a lunkume ta a baki ba. Kuma sai a sanya wannan tsoka sai ta zama ƙashi, shi kuma ƙashin sai a mai tufa da nama. Rafta za a yi kamar yadda ake yin rafta ta katako, kuma sai a dawo a lulluɓe shi da nama. Sun ma'an sha'anahu khalqan akhar.
ثم نعم.
Sai kuma mu sake jujjuya halittar shi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a busa mai rai, sai ya zama rayayye, da kwa yana sandararre. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Lalle Allah alheran shi sun yawaita, shine mafi kyawun halitta. Ka gan shi. Na shi kenan. Kasrar khairatu wa huwa ahsanul muqaddarin. Allah shine wanda ya fi kyawun ƙaddara abubuwa. Akmalul khaliqin, shi ya fi cika halitta. Wala khaliqa siwahu, bakka samun wani mai halitta sai Allah. Sayyidina Umar, yarda Allah tabbata a gare shi, yana zaune lokacin da aka saukar da wannan aya, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce walaqad khalaqana linsana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata alqatan fa khalaqna al-alqata murghatan fa khalaqna al-murghata isaman fa kasawna al-izama lahma summa ansha'nahu khalqan akhar. Da aka zo daidai nan, kafin manzon Allah ya ce fata barakallahu ahsanul khaliqin, sai Allah ya jefa wannan aya a cikin harshen Sayyidina Umar, sai ya ce fata barakallahu ahsanul khaliqin. Da ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin, mai rubuta wahayin shine Abdullahi ibn Abi Rawaha ko kuma Ibn Abi Sarh. Da ya faɗi wannan, shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rubuta. Sai ce a'a, to ai ba kai ka faɗi ba, Umar ya faɗi. Ya ce wallahi haka ta sauka. Shi Umar ɗin ne yake da muwafaka, yana daga cikin mutanen da Allah ya yi musu muwafaka. Shikenan Ƙur'ani yana zauwa ya faɗo harshen Umar kafin a faɗe shi. Sayyidina Umar yana matuƙa alfahari da wannan. Ita sa'ada da tsiya, Sayyidina Umar yana yin alfahari ƙwarai da gaske da muwafaƙar shi a cikin wahayi. Da yawa harshen shi da zuciyar shi suna riga kafin a saukar da Alƙur'ani. Wata rana wahayi ya zo, Sayyidina Umar in ya zo sai ya ji yadda Allah ya jefo shi a zuciyar shi haka ya zo. Hatta da kiran sallah, lokacin da aka yi izinin a yi kiran sallah, Sayyidina Umar da ya tafi gida sai ya yi mafalkin kiran sallah. Da ya zo kafin ya faɗi ya manzo Allah sai ya ji ana kiran sallah ɗin. Sai ce wallahi haka wani mutum ya zo ya koya min shi a cikin mafalki. Summa innakum bada.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
To bayan nan kuma kowa zai mutu. Da ɗigon maniyi ne ya koma ɗigon jini, ya koma tsoka, ya koma ƙasusuwa, aka sanya wa ƙasusuwan jiki, sannan Allah ya busa mai rai, sannan ya dawo ya sabko duniya, ya yi rayuwar shi ya gama. To in an gama wannan kuma bayan nan sai mi? Sai mutuwa.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Sannan kuma bayan nan za a tado ku ranar alkiyama saboda yin hisabi da sakamako.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Mun halitta bulbushinku hanyoyi guda bakwai, ma'ana sama bakwai, saboda an ambace ta da hanya saboda hanya ce ta mala'iku kaiwa da komowa. Wa ma kunna anil khalqi gafilin, ba mu kasance rafkanannu ba ga halitta. Ita halitta wato Allah ya santa, ya kiyaye ta, ya san yadda take. Shi ke kiyaye sammai da abin da ke tsakaninsu, shi ke kuma kiyaye ƙasai da abin da ke tsakaninsu na daga abubuwan halitta. Wa anzalna
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Ikon Allah da ni'imomin Allah, kamar yadda na ambata a karatuttukan baya, duk mutumin da ya maka alheri to ya cancanta ka mai alheri. Komin yadda ka lalace, to ya kamata in baka iya kyauta ba to ka ba mai baka. To Allah ya mana kyauta, ya mana ni'imatul ijad, ya ba mu ni'imatul imdad. Ya halicce mu ba tare da mun ba da ko kwabo ba cin hanci. Ya gyara halittarmu ba tare da mun ba da cin hanci ba. Ya inganta wajen zamanmu ba tare da muna nan ba. Ya ba mu, ya ba mu, ya ba mu, ya ba mu. Bayan ya cika halittarmu kuma sai ya daɗe mu da safkar ruwan sama. Safkar ruwan sama ɗin nan, wa anzalna minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwa daga sama bi ƙadirin, kuma abun burgewa ta Allah, daidai buƙata. Za a saukar da ruwa ya ba da buƙatar da ake so, shifka ta fito a yi amfani ba tare da ya rushe muku gida ba, ba tare da ya ɓata muku ainihin shifkar da kuka yi ba, ya kuma ciyar da ku a cikin wannan safkar ruwa ɗin. Fa askannahu fil ard, kuma sai a maida shi ƙalƙashin ƙasa, da kun zo kun sanya inji kuka gina, kuma sai ku riƙa tsotsawa kuna samu a cikin rijiyoyi. Alhali wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Duk shakiyancin mutum, in Allah ya ɗauke ruwa ba wanda zai rayu, saboda Alƙur'ani yana cewa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Duk rayuwa da kaga ana yin ta da ruwa ake yin ta, in babu ruwa babu rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya lumfashi kaɗai ya fi tsananin bukatuwa ga ɗan adam fiye da ruwa. Amma da Allah ya tashi ba da lumfashi sai ya ba da shi ga zatin shi, saboda soyayya Allah da bawa, babu mahalukin da zai rayu idan aka sanya lumfashi a hannun wani. Ba wanda zai iya rayuwa minti 5 babu lumfashi. To in aka ba babanka ma, wata rana kila aikin babanka ya sanya ta mance da kai ka mutu. To amma daga lumfashi abin da zai fara biyowa baya shine ruwa. To ruwan nono sai aka ba mutumin da ya fi kowa sanka fiye da kowa in dai ba Allah ba, sai aka ba uwa. Za ka iya rayuwa baka sha ruwa ba sama da kwana ɗaya. Saboda haka uwa ba za ta iya mance ɗanta ba sama da kwana ɗaya. Komin abin da ya rafkanar da uwa, da yawa na gani mace tana shayarwa, idan ɗanta ya falka a wurin inda aka kai shi reno yana bacci, sai ka ji ta ce ƙila kwana ya falka.
Da an tambaye ta ya aka kika gane, ta ce nono na ji yana zuba. Uwa ita ce kadai za ta iya ɗaukan nauyin shayar da kai ruwa kafin ka mutu, amma ba ta iya ɗaukan nauyin baka lumfashi kafin ka mutu. Allah ya sanya mana ni'imomi ga sunan. Fa askannahu fil ardi, muka tabbatar da ruwa a cikin ƙasa ya zauna, ku ɗeba ku yi amfani. Kuma idan lokaci ya yi, wasu sama'i zatin raja wal ardi zatin sada, daga ƙasa ruwan ake ɗaukar shi a maida muku shi cikin girgije, kuma a sake maido muku shi.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة، لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Idan da Allah ya so sai ya tafiyar da ruwa, yana da ikon haka, amma bai yi ba, muna mai godiya. Sai maimakon ma ya ɗauke mana ruwan, a'a, kawai sai ma kuma ya shimfiɗa mana gonaki. Ga noman rani na iri-iri, ga dabino, ga inabi kala-kala, ga abun marmari nan mai yawa daga shi kuke ci kala-kala. Ga nan akwai amfani na lokacin sanyi, akwai amfani na lokacin zafi, akwai itatuwa Allah ya ƙera muku su, gashi nan suna fitowa. Wa shajaratan ko?
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Ga itaciyar zaitun nan wanda a nan ɗuri Sina'a tana da yawa, tambutu bidduhni, tana kawo muku mai a jikinta, ana samun man girki, wa sibgin lil akilin, don a samu a rina loma. Ka san abinci in ban mai bai haɗiwa. To amma Allah di ya muku wannan.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Ni'imomin Allah ba su tsaya kan saukar ruwan sama ba da tsiro da shuka da itatuwa, a'a, sun wuce nan. Ku yi lura, Alƙur'ani yana cewa kuna da abin da za ku wa'azci da shi a cikin dabbobin ni'ima da na baku. Inna lakum la'ibratun fil an'am, wallahi akwai abun lura a cikin dabbobin ni'ima, kamar raƙumi, kamar saniya, kamar timkiya da wani wannan. Nasqikum mimma fi buduniha, ba ku lura muna shayar da ku daga abin da ke cikin dabba kamar saniya, min baini farsin wa damin, bayanta wajen inda take fitar da ainihin taroso, da ƙasarta inda kuma yake in an yanka jini ne, amma kawai sai a tatsi nono. Min baini farsin wa damin lahaman labanan, ga jini ga kashi kuma a tsakiya nono. Wallahi akwai abun mamaki a ciki. Kuma abun mamaki, kashi baki kirin yake, jini jajawur yake, amma kuma nonon fari tas. Baka taba ganin ma wani abun sha ba a cikin ɗan adam wanda ya fi daɗi kamar nono. Nasqikum mimma fi buduniha wala kun fiha manafi'u kasira. Akwai abubuwan amfani da yawa a cikin dabbobi. A can wata aya yana cewa minaswafiha wa aubariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ilahi. Fatar raƙumi amfani ake yi da ita, gashin amfani ake yi da shi, kai hatta kashin dabbobi amfani ake yi da shi. Abin amfani bai da iyaka a cikin dabbobin ni'ima. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa min hata kulun, kuma an ba ku dama ku yanka ku ci naman. Wa alaiha.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Kuma akan raƙumma da kan jiragen sama ake ɗaukar ku, da kan jiragen ƙasa, da kuma kan ainihin raƙumma ɗin ku lafta kaya ku hau ku yi amfani duk abin da kuke so sai ku yi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Hakika mun aiko da Annabi Nuhu alaihi salam Zuwa ga mutanen shi. Ma'anar wannan magana ga manzan Allah, ya Rasulallahi, mun aiko ka ga mutanen Makka, to haka mun aiko Nuhu ga mutanen shi. In ka kalli Nuhu ya yi kama da kai, in ka kalli mutanen Makka sun yi kama da mutanen Nuhu wanda suka gardamta mai. Da ya zo sai ya ce, ya ƙaumi ibudullaha, ya ku bayin Allah, ya ku mutane na, ku ɗayanta Allah. To kai ma da ka zo Makka cewa kai, ya ku mutanen Makka, ku ɗayanta Allah. Abinda Nuhu ya faɗi shi ka faɗi. Malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani ubangiji sai shi. Shi ma Nuhu haka ya faɗa wa mutanen shi, kai ma ya Rasulullah haka ka gaya mutanenka. Afala tattaqun, yanzu ba ku jin tsoron uquba ubangiji idan kuka ƙi bin shi? To shi ma Nuhu haka ya faɗa, kai ma haka ka faɗi ya Rasulullah.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Wannan magana akwai abin mamaki a cikin ba manzan Allah haƙuri. Tana cewa da Nuhu ya gaya wa mutanen shi ya ce ku ɗayanta Allah, bakku da wani Allah sai shi, ku ji tsoron shi. Sai manyan mutanen garin sai suka ce mai, wato wanda suke kafirai amma daga cikinsu, sai suka ce kun ga wannan Nuhun, to mutum ne kawai. Ma haza illa basharun mislukum. Don wulakanci suka nuna shi, suka ce kun ga wannan Nuhun mutum ne kamar ku. To ya Rasulullahi, ai kai ma haka ake ce maka ko? Asalin abin da ya jawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi mutum ne kamar kowa, wai dan kada wata daraja ta biyo bayan zuriyar shi. Saboda haka yadda mutanen Nuhu suka gaya mai, haka mutanenka suka gaya maka. Yuridu an ya tafaddala alaikum, Nuhu so yake yi kawai ya fi ku, wato ya samu mabiya sai ku koma bayin shi. Allah yake cewa walau sha Allahu la'anzala mala'ikatan, ai da Allah ya so da sai ya saukar da mala'iku. Wai mutanen Nuhu suke gayawa Nuhu, shi Nuhu mutum ne, me zai hana a kawo mala'ika ya zo ya yi wa'azi? Wannan Iblis shi ya musu wannan talbisin. Lokacin da aka ce su yi sujada ga Annabi Adamu, sai Annabi Adamu ya ce ana khairun minhu. Sai ya yi kiyasi tare da samuwa. Wannan kiyasin nashi ɓatacce ne. Wato yana daga cikin haƙƙin shi ya yi bi umarnin Ubangiji da aka ce bai yawa Annabi Adamu sujada.
ولكن نظر أن أصله من النور.
Minan nur. Shi shaidan da Allah ya ce mai iwa Annabi Adamu sujada, da Allah me ya kamace shi? To sai ya ƙi, sai ya ce wai shi zai duba asalin shi. Asalin shi, shi daga haske ne.
وأصل آدم من الظلمة.
Amma asalin Adamu kuma daga duhu ne.
والنور خير من الظلمات.
Sai ya ce to ai haske ya fi duhu.
ونظر أنه مكث يتعبد كذا من الزمان.
Kuma sai ya yi nazari ya ga ai ya yi shekara kaza yana ibada kafin a halicci Adamu.
وهو خير من هذا.
Saboda haka in haka ne ya mafi Annabi Adamu.
هو خير من هذا الذي خلق من الطين اليوم.
Wai yanzu an halicce shi da taɓo, kuma duk shekarun da ya yi yana ibada sun tafi a banza.
فامتنع.
Sai ya ƙi yin sujada.
فلعن وطرد.
Sai aka tsine mai, aka kore.
وشقي شقاوة لا سعادة بعدها أبدا.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tsiyace tsiyar da babu sauran arziki a bayanta.
ولم تزل تلك الشبهات في الناس إلى يومنا هذا.
Jama'a, wannan shubha har yanzu tana nan a cikin mutane, har yanzu tana nan a cikin mutane.
أول الأنبياء نوح.
Farkon annabawa Nuhu.
هذا سمعت جواب قومه.
Amma ai yanzu kun ji amsar da mutanen shi suka ba da ko?
هو نفس كلام إبليس.
To haka daidai yadda mutanen Nuhu suka faɗi, to shine daidai maganar shedan lokacin da aka ce wa Annabi Adamu sujada.
ما هذا إلا بشر مثلكم.
Kun ji maganar? Wallahi mutum ya kiyayi ma haza illa basharun mislukum. Wai abin da suka ce, wannan Nuhun ai mutum ne kamar ku.
Haka Iblis shi kuma ya ce ana khairun minhu khalaqtani min nurin min narin wa khalaqtahu min tin.
لا يستحق أن يكون نبيا لأنه بشر.
Saboda wai shi mutum ne shikenan ba zai zama manzan Allah ba.
ولو شاء الله ألا يعبد غيره لأنزل ملائكة.
Wai so suke su ce wai in Allah so yake a bauta mai, to ai kamata ya sabko da mala'ika.
لو أرسل الله ملائكة.
Kuma fa in Allah ya aiko mala'ika.
نعم الملائكة هم الكاملون.
Na'am, na'am, haka din ne, mala'iku sun fi cika.
يستحقون أن يكونوا رسل الله.
Ya kamata su zama manzannin Allah.
وأما بشر فلا.
Amma shi mutum wai bai cancanta ba.
ما أشد حماقتهم.
Amma wautar tasu ta isa.
يعبدون الحجارة.
Ka ga fa wanda suke cewa a sabko mala'ika ɗin nan, su fa itatuwa suke bauta da duwar watsi.
الحجارة تستحق الألوهية وهي أكبر من الرسالة.
Wai ku ji fa, dutsi ya cancanta ya zama Allah, amma kuma annabi bai isa ba ya zama manzan Allah ba. Ka ga wauta ce.
والبشر أكمل ما خلق الله.
Shi fa mutum duk a halitta babu abin da yake cikakke kamar mutum.
لم يستحق أن يكون رسولا في نظرهم.
Amma a nazarinsu wai mutum bai isa ba ya zama manzan Allah. Ma sami'ina bi haza, haka suke cewa mu ba mu taɓa jin ba an aiko mutum fi aba inal awwalina, a cikin iyayenmu na farko.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Wai suka ce kai Nuhu fa taɓaɓɓe ne, aljana ce ta taɓa shi, ku ƙyale shi zuwa ɗan lokaci kaɗan, in ya mutu sai a huta.
قال رب انصرني بما كذبون.
To annabi Nuhu sai ya nemi taimakon Allah, ya ce Allah ka taimake ni saboda wannan gardamtawa da suka yi min.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Sai Allah ya wa annabi Nuhu wahayi da ya ce rabbi unsurni bima kazzabun, Allah ka taimake ni ka halakar da mutanen nan tunda sun karyata ni. Sai aka ce to ka je ka yi jirgin ruwa, amma jirgin ruwan zai zama muna tare da kai wajen taimako da kiyayewa. Muka mai wahayi, muka ba shi umarni, idan ka ga wata rana, fa'iza ja amruna, idan alama halaka ta zo, to za ka ga farar tannur, za ka ga tanda ta tsille da ruwa. Wannan shine alamar da aka ba Nuhu cewa idan ya ga tanda ta fara cillo ruwa, to fahamil fiha min kulli zawjaini isnaini, to ka ɗauki dukkan jinsin ma'aurata guda biyu, namiji da mace, a kowace irin dabba ka saka a cikin jirgin ruwanka. In ka ga haka, to alamar halakarsu ta zo kenan, wato shine namiji da mace. Da ya ga alama, Nuhu ya wayi gari ya ga tanda ta tsille da ruwa, sai ya gane halaka ta kusa. Ya kasance ya shirya jirgin ruwan shi, ya mushi hawa uku. Hawan farko na can ƙalƙashi na dabbobi ne, hawa na biyu na 'ya'yan Adam ne, hawa na uku na tsuntsaye ne, su suke bene hawa na uku. Saboda haka da ya ga ya shiga cikin ruwa, shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tado mai zakoki da tsuntsaye da dukkan dabbobi, ya tara su a gaban shi, Allah ya kawo mai su.
فإذا ضرب بيده اليمنى
Idan ya sa hannun shi na dama a cikin dabbobi,
وقع يده على ذكر.
Kawai sai Allah ya sanya hannun shi ya fada kan namiji, ko da zaki ne, da ya ɗaga sai ya saka shi cikin jirgin.
ويضرب باليسرى على الأنثى.
Idan ya ɗora hannun shi na hagun kuma sai ya ɗauki mace.
حتى أدخل جميع الحيوانات.
Sai da ya shigar da dukkan dabbobin duniya cikin jirgin shi.
وأهلك.
Sai kuma saura suka halaka, duk wanda ba a shiga da shi cikin jirgin ba.
وأهلك زوجته وأولاده.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar shi ta halaka da 'ya'yan shi.
إلا من سبق عليه القول منهم.
Sai dai wanda Allah ya sa su muminai ne a cikin 'ya'yan nashi.
إلا من كان كافرا كزوجته الكافرة
Matar shi Wa'ila kafira ce.
وولده الكافر كنعان.
Kuma ɗan shi Kan'ana kafiri ne.
بخلاف سام وهام ويافس.
Amma a cikin 'ya'yan nashi akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafisu.
حمل ثلاثة من أولاده.
Ya ɗauki 'ya'yan shi guda uku.
حملهم وزوجاتهم.
Kuma sai ya ɗauki matansu.
الثلاث.
Guda uku.
وفي سورة هود.
Ya zo cikin Suratu Hudin.
وما آمن معه إلا قليل.
'Yan mutane kaɗan ne suka yi imani da Annabi Nuhu.
قيل كانوا ستة.
An ce mutum shida kaɗai suka yi imani da shi.
ستة رجال ونساء.
An ce maza shida, mata shida.
وقيل
An muyo ta faɗar.
جميع من كان في السفينة 78.
An ce mutum 78 a cikin jirgin.
نصفهم رجال ونصفهم نساء.
Rabi maza, rabi mata.
ولكن أقام الله أرحامهم بعد الطوفان.
Amma da aka yi dufana, duk wanda ya tsira sai Allah ya tsaye da haihuwa a tare da shi.
ما ولد إلا لأولاد نوح.
Babu wanda ya sake haihuwa sai daga wannan 'ya'yan na Annabi Nuhu guda uku, da Hamu da Samu da Yafis.
فلهذا يقال
Shi yasa ake cewa
لنوح آدم الثاني.
An ce wai Nuhu shine Adamu na biyu, saboda zuriyar ta yanke sai daga kanshi.
سام ولد رمز.
Shi Samu ya haifi Ramzu.
عرفة. العرب والروم وفارس.
Shi Samu ya haifi Rum, ya haifi Arf, ya haifi Arab, ya haifi Rum, ya haifi Farisa.
وهام سبق السودان.
Shi kuma Hamu shi ne wanda ya haifi baƙaƙe Da Barbar da Ƙibɗawa.
والبربر. ويافس.
Shi kuma Yafisu shi ne wanda ya haifi
السقالية وياجوج وماجوج.
Shi ya haifi Sakaliya, kuma shi ya haifi Yajuju wa Majuju da Turk. Wala tukhadibni fil lazina zalamu. Ya annabin Allah Nuhu, zan halakar da duniya gaba ɗaya, a ciki akwai matarka, akwai ɗanka, amma kakka sake ka mun magana akan azzalumai. Uwar yaron ta kafirce, yaron shi ma ya kafirce tare da ita, to in za su halaka kakka mun magana. Allah ya kiyaye.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Idan ka daidaita da kai da wanda kake tare da su akan wannan jirgin ruwa, to sai ka ce, to alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimi, mun godewa Allah wanda ya tseratar da mu daga mutane azzalumai a bisa wannan ni'ima ta tseratarwa daga kafirai da halakar da su. Maƙiyi idan ya halaka kuma aka tserar da mutum, to sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Annabi Anuhu aikin Allah yake yi, bai kera jirgin ruwa ba sai da izinin Allah, bai hau ciki ba sai da izinin Allah, bai bar shi ba ya tafi sai da izinin Allah. Har a cikin ayoyi yana cewa bismillahi mujraha wa mursaha. Bismillahi shine sitiyarin motar, shine totar ɗinta, kuma wa mursaha shine burki. Amma tare da haka sai aka ji yana addu'a. Wannan aya tana daga cikin ayoyi masu nuna a ji tsoron Allah. Ko aikin Allah kake yi, to ka riƙa roƙon Allah, saboda shi a cikin duk al'amarin Allah ba tilas. Yanzu a tsarin Allah, da zai fasa alkiyama, ya fasa wuta, ya fasa aljanna, wa zai ce mai sai kayi? To su ne ake ganin kamar tilas, to babu tilas a lamarin Allah. Saboda haka da Annabi Nuhu ya hau kan jirgin ruwa sai ya ce rabbi anzilni munzalan mubaraka.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Allah, gashi mun hau jirgin ruwa. Allah, in ka tashi safkar da mu, ka ajiye mu a wuri wanda yake mai albarka. Kai ne mai kyakkyawan masauki, kai kake iya ba da masauki wanda yake mai albarka. Allah, ka ba mu masauki wanda yake mai albarka.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
A cikin ba da labarin Nuhu akwai aya ta Allah wadda take nuna ƙudurar Ubangiji. Na farko akwai al'amarin jirgin ruwa ɗin, abun mamaki ne da ƙissa shi zami sai ta ɗau lokaci.
Akwai al'amarin abin da ya shafi halakar da su kafiran da kissa zami sai ta ɗau lokaci. Amma wa in kunna la mubtalin, amma mun jarrabe Annabi Nuhu, an jarraba shi ƙwarai, ko tsawon rayuwar shi shekara 1050 ya isa imtihani. Banda tsawon rayuwa, imtihanin a halakar da duka duniya dalilinka, a bar maka 'yan mutane 'yan kaɗan, kuma ku sabka kowa ya kasa haihuwa. Wannan ya isa imtihani. A ciki in aka yi ta bayani, aka yi ta bayani, imtihanonin da suke cikin rayuwar Annabi Nuhu ba su da iyaka. Shi yasa Allah yake cewa akwai ayoyi abun lura. Amma wa in kunna la mubtali, yadda sha'aninmu yake, lalle mun jarraba shi, amma ya ci jarrabawa.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
To bayan wucewar wa'incan kuma sai muka halicci wasu mutane bayan nan wasu daban, wato su ne Adawa. Lokacin da Annabi Nuhu ya wuce, ‘ya'yan shi suka wuce, to ƙabilar da ta maye duniya su ne Adawa.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Al'adar mun aiko manzo shine Hudu a cikinsu. Manufa a cikin faɗin wannan, ya Rasulullahi, kai ma mun aiko ka a cikin Makka. Saboda haka da muka aiko Hudu, me ka gaya wa mutanen Makka? Ce musu kai su ɗayanta Allah, kas su shirka da shi da wani abu, bukku da wani Allah sai shi. To shi ma Hudu haka ya gaya mutanen shi. Ka cewa mutane ba kun ji tsoron Allah ba, shi ma Hudu cewa ya afala tattakuna, ba kun ji tsoron Allah ba. Ya kira su zuwa ga Allah, kai ma haka ka kira. Sun ƙaryata, shi ma ƙaryata shi aka yi. Saboda haka wannan ba da haƙuri ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Wa qala mala'u, sai manya wanda suke manya-manyan 'yan iska na zamanin Annabi Hudu, wanda suka kafirce suka ƙaryata tashin alkiyama. Saboda mi? Saboda sun ji daɗin duniya, duk abin da Allah yake ba da ya ba su. Wani abin burgewa na Allah, bai ƙera halittar mutane ba in banda Annabi Adamu, to ba wanda ya kai su girma. Halittar ɗaya daga cikinsu yana kaiwa zira'i 60. Zira'i 60, faɗinsu ma yana yin haka. Sannan an ba su tsawon rayuwa. Kowane ɗaya daga cikinsu an ƙera dukkan injinan da suke cikin garin jikin shi, zai iya yin shekara 1000. Tare da haka kuma aka sa ƙasa ta musu daɗi, ta yalwa. In farauta za su yi, abin farauta inda kake a zaune nan za ka kama. Idan gini za ka yi, an yi ka isasshe da kwaɓa ƙasa da ɗauko dutse bai ma wuya. In faɗa za ka yi, an baka isasshiyan kayan ƙarfe, za ka iya mulmula ƙarfe kamar yadda ake mulmula gayan fura. Babu abin da ba a ba su ba.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.